Yau na zo muku da wani labari wanda yake da matuƙar muhimmanci a ce kowa ya saurara, ba mata ba, ba maza ba, kai kowa da kowa. So, mata ce ta zo haihuwa a asibiti, ko da ta zo she was looking so beautiful, ta yi kyau, skin ɗinta na glowing, kuma da ciki wata 9. Aka zo matan nan ta zo irin ana kai, wow, she's lucky, 9 months pregnant, looking so fresh like this. Ta zo ta yi naƙuda ta haifi baby, ko ta haifi baby, baby da congenital abnormalities, multiple congenital abnormalities, gaba ɗaya babyn ya malformed, kaman ba ɗan mutane ba, yanda halittan shi yake duk ya rikice. Babyn ya zo ya mutu. So sai aka zo ana ta tambaya, ana ta magana da ita irin, saboda yawanci abin da ke sa irin wannan, ko mutum ya sha wani abu yana da ciki, ko mutum ya yi like he's exposed to wasu abubuwa lokacin da yana da ciki, ko wani magani da dai sauransu. So ana ɗan tambaya a ji what is it, what is it, tana ciki, me yake faruwa. So ma'aikatan da suke mata tambaya har suka zo suka gano, sai suka yi magana kan skin and all these things. At the end of the day dai aka gano tana shan supplements ne na gyaran fata, and tana shan supplements ɗin ba wai ɗaya ba, da ɗan dama haka na gyaran fata saboda fatan ta yi kyau, ya glowing. So ko da dai bincike bincike, sai aka gano supplements ɗin da take sha, a ƙa'ida mai ciki ba za ta sha ba. Akwai abin da yake ciki wanda mai ciki ba za ta sha ba, saboda zai iya sa ta haifi babyn da ba lafiya ba, babyn da yake da all these abnormalities haka. Sai take cewa ai ita wacce ta siya supplement ɗin gurinta ta gaya mata mai ciki ma za ta iya sha. Shi ne ta siya supplements ɗin, tana ta sha, tana ta sha, gashi ta zo skin ɗinta was looking good, amma ta zo ta haifi baby, baby ma ya zo ya rasu saboda yanda ya zo a rikice. Mata, wallahi ku zauna ku yi ma kanku karatun ta natsu. Idan kina da ciki, ba komai ne za ki ci ba, ba komai ne za ki sha ba, shawaran kowa ne za ki ɗauka ba. Yanzu ni ina sayar da abu, zan zo in yi gaya miki duk abin da zan gaya miki saboda in convincing ɗinki ki zo ki siya abin da nake siyarwa, saboda ni in samu ciniki. I don't care me zai samu ki, especially masu ciki. Ita yayu ita wacce ta gaya mata hakan bata ma san me yake cikin waɗannan abubuwan ba, kawai dai ta bata ne, ita dai ta samu kuɗinta ta ƙara gaba, ita kuma ta zo ta kai ta ta baro, ta haifi yaro rikice, yaro ya zo ya tafi, tsawon wata 9 tana fama da ciki. Idan kina da ciki kika samu wani matsala, ki je asibiti a duba ki. Sa'annan mun riga mun sani pregnancy hormones na sa fatan mutum ya rikice. Sai ki yi haƙuri, wata 9 ne, in kin haihu za ki calming, abubuwan ki za su calming down, za ki zo ki samu sauƙi, ki dawo yanda kike. So idan abin ma ya tsananin da ba za ki iya haƙura ba, sai ki je asibiti, likitoci a duba ki, okay, gashi gashi gashi, sai su ga abin da ya dace wanda za ki amfani da shi ba zai affecting babyn ki ba, sai su baki. Amma ba kowa ne ya sha iska ya zo na tallan magani ya ce maka ai mai ciki za ta iya sha, za ku yarda da abin da ya faɗa ba. Ya aka yi ya sani? Ba aikin shi ba ne. Dan kina da ciki, ku yi avoiding shaye-shaye. Mai ciki akwai abin da kwata-kwata is a no go zone for mai ciki. Ba za ta sha ba, ba za ta taɓa ba, za ta yi amfani da shi ba. Ya za a yi ki sani? Ki je asibiti. Okay, an baki magani, an ce okay, ki yi amfani da wannan magani, zai taimaka, zai taimaka. Na gode, kin karɓa. Da kika je asibiti, okay likita, an bani kazan nan, an ce in sha. In sha ko kar na sha? Sai ya gaya miki kar ki sha, avoid it, ko kuma okay, fine, you can use it. Amma ba zai yiwu a ce kina da ciki duk abin da kika ga dama shi za ki sha ba, duk abin da aka kawai wata ta sha iska ta ce ki sha wannan, ki ɗauka ki sha, ki yi wannan ki je ki, ba shawaran kowa za ki ɗauka ba, ba abin da aka ce ki duk ba kowa ne zai zo ya ce ki yi wannan ki yi ba. Saboda abubuwan ba a cewa komai, gaskiya ya kamata mu kiyaye. Allah ya sa mu dace.